الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وقروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سابقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Juma'a 14 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan Maris shekara ta 2025. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Ƙwarbai cikin garin Zaria, domin ci gaba da raya waɗannan kwanaki masu albarka da ɗaya daga cikin ibadojin da muke roƙon Allah ya azurta mu da samun kusanci zuwa gare shi da aikata su. Allah ya azurta mu da samun yardarsa, Allah ya azurta mu da samun albarkar duniya da lahira. Allahumma amin. Bayan haka akwai saƙon ta'aziyya ga ɗaya daga cikin masu lizimtar wannan majalisi, Malam Muhammad Thani Jushi, wanda mahaifinsa Malam Abubakar Allah ya karɓi a ransa cikin jiya ne ko shekaran jiya ina jin, bayan doguwar jinya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya yarda da ayyukansa, ya ɗaukaka darajarsa a wajensa, ya azurta shi da samun ceton manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka akwai tambayoyi, akwai da yawa, to amma ga guda ɗaya dai wacce take da alaƙa da karatun jiya. Mai tambaya yake cewa: assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Ayyadaka Allah, Allah amin, Allah ya ƙara kusanci. Malam, jiya ka ambaci surori bakwai waɗanda aka buɗe su da lafuzza na tasbihi, sai ka ce akwai fa'idoji a kansu, amma lokaci ba zai ba da daman ambatansu ba. Malam, ko za a ambaci koda guda ɗaya ne domin mu amfana? Allah ya biya da Jannatul Firdaus.
Amin.
Amin. Ba abin da ake gudun da yake ne lokacin ba ina nufin na jiya ba ne, ina nufin na karatun ne gaba ɗaya, saboda in za ku iya tunawa a farkon tafsirin Ramadan ɗin nan mun yi alkawari ne da ku cewa ba za a riƙa faɗaɗa bayani ba, tunda ba majalisin Ƙur'ani ba. To amma dai wani lokaci ba mu sanya ake yi ba, sai dai mu ga bayanin da kanshi yake faɗi, ba mu muke faɗaɗa ba. So kaga in kan nema yanzu ba yadda muka iya, sai a ambaci ɗayan ko biyu da ka faɗa. Wato jama'a, shi ƙur'anin nan da muke gani, wato abubuwan ban mamakin da ya ƙunsa ko wallahi shi yasa ina ƙara maimaitawa da gaske, kullum sai ka ƙara gane baka san komai ba, saboda irin taskar da aka taskoki masu daraja na fa'idoji da ilmummuka da Allah ya taskance. Me kake tunani? Me wannan maganar fa shine mahaliccin sammai da ƙasai, shine yake ba iska dama ta kaɗa, rana ta fito, wata ta haska, kaza duka. Me wannan ikon da ƙasaita shi yake waɗannan, yake furici da waɗannan kalmomi, maganarsa mai daraja. So kamar yadda kake kallon sama ka riƙa girgida kai kana mamaki, to haka in ka ji maganarsa ko fiye da haka ba. Waɗannan surori Waɗanda aka fara su da tasbihi, subhanal isra ko sabbah al-hadid, sabbah al-hashr, sabbah as-saf, yusabbihu al-jum'a, yusabbihu at-taghabun, sabbih al-a'la ko?
Na'am.
Tabbas gashi kamar yadda muka sani an buɗe su da tasbihi, sai muka ambaci cewa akwai rumbun fa'idoji a ƙarƙashin yadda aka jera su. To mai tambaya ya nemi ɗaya, bari mu ambaci ɗaya ko biyu ko mu ƙara masa a karamci. Idan ka lura lafazin farko na Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi, yanzu waye yake yin tasbihi? Waye yake ambatan lafazin tasbihin ga kansa?
Allah.
Allah. To sai ka ce Isra'i Allah subhanahu wata'ala ya yi ma kansa da kansa tasbihi. Alhadi sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard wa huwa al-aziz al-hakim. Allah ya ba da labarin cewa halittu da suke cikin sammai da ƙasai sun yi ma Allah tasbihi. Sai wata sabbahan ta biyo, ita ma the same meaning. Sai aka samu yusabbihu. To kada wani ya ɗauka cewa sun yi sun gama, a yusabbihu continuously har yanzu ba a gama ba. Mun fahimta? Sai aka samu yusabbihu guda biyu, kamar yadda aka samu sabbaha su ma guda biyu.
Kuma uku ne su ko?
Na'am, a su uku ne ko?
Akwai safi ko?
Safi, afwan. Aka samu sabbaha uku ne, sabbaha alhadith, sabbaha alhashr, sabbaha as-saf. To sai aka samu yusabbihu guda biyu, sai a ƙarshe aka samu sabbih. To fa'idar ita ce, ku saurara sosai. Allah subhanahu wata'ala ya yi makansa tasbihi, sai ya baka labarin cewa, ko ya bamu labarin halittu suna masa tasbihi ko sun yi tasbihi. Sannan sai aka baka labarin cewa halittun dai na sammai da ƙasai suna yin tasbihin har yanzu ba su gama ba, har illa ma sha Allah. To kamar sai kai kuma aka ce maka me ya rage maka, to sabbih, ka yi tasbihi, fi'lu amr ne.
Na'am.
Mun fahimta?
Na'am.
Abinda zai ƙara fito maka da bayanin sosai shine, ita ce fa'ida ta biyu. A larabci kalma tana ana samunta ne ko dai ta zo fi'lu mudari ko fi'lu amr ko fi'lu madi ko masdari ko?
Na'am.
To anan duka an same su.
Gaskiya.
Subhan, malaman larabci sun yi saɓani akan asalin ma'anar subhana, shin masdari ne ko alamu jins ne? Idan aka ce alamu jins, muna da alamu jins, akwai alamu shakhs. Alamu shakhs kamar in kalli Malam Uthman shehin Qur'ani in ce sunan shi Malam Uthman, alam ne ala shakhsihi, suna ne akan shi. To akwai alamu jins. Alamu jins misali kamar in ce zaki, al'asad, suna ne na jinsin wasu halittu masu kamanni kaza da kaza da kaza, sunansu zaki. Ko? Shine alamu jins. To wasu daga cikin malaman larabci sai suke cewa shi subhana alamu jinsin ne ala tasbih. Subhana da kake ji suna ne da ake siffanta duk wani lafazin da ya ƙunshi tasbihi ga Allah. Wannan da yawa daga cikin malaman larabci sun tafi akan wannan fahimtar. Kusan kashi 65 zuwa 70 na malaman larabci sun tafi akan wannan. To akwai ra'ayi na biyu, shine yake da alaka da fa'idar mu. Ra'ayin shine kallon subhana a matsayin masdar. Sabbaha yusabbihu tasbihan wa subhana, kaman shakara yashkuru shukrana misali. To su kuma masu wannan fahimtar suka ce ai subhana ai masdari ne. To in ka ce subhana masdari, to kaga an samu subhana masdar, an samu sabbaha sabbaha guda uku fi'lu madi, an samu yusabbihu yusabbihu guda biyu fi'lu mudari, an samu sabbih fi'lu amr.
Ashe dukkan juyawan kalmar daga masdari, fi'lu madin, fi'lu mudari, fi'lu amr, duka dai kalmar ta zo. Saƙon ashe shine di yadda ka samu kanka a kishingiɗe ne, a tsaye ne, a kwance ne, kamar yadda kalmar ta jujjuya, to kai ma a kowane yanayi kai ma dai yi tasbih. Mun fahimta? Fa'ida ce aziza wanda mai matuƙar muhimmanci. Shi yasa malaman larabci har yanzu sai suka ƙara sharhi akan asalin subhana ɗin a matsayinta na masdar. Wai shin me take nufi? Sai suka ce a'a, kalmar subhana wacce take fa'idantar da masdariya tana da alaƙa ne da raf'u sauti bizikir. Raf'u sauti bizikir. In za ku iya tunawa, jiya mun ambaci cewa tasbihi ba kaɗai yana nufin lafazin subhana ko abin nan subhanallah ba ne, zai iya ɗaukar zikiri. So asalin kalmar subhana a ga waɗanda suka ce masdari ne wanda yake bayuwa zuwa ga raf'u saut, suka ce raf'u sauti bizikir. Saboda haka duk lokacin da aka samu ɗaukaka kalmar, ɗaukaka zikiri ko ambatan Allah da wani lafazi, to su a ra'ayinsu za ka iya cewa ka yi tasbihi. Suka kafa hujja da maganar Jarir, in ban manta ba, lokacin da yake aibata ƙabilar Taglib, yake cewa qabahal ilahu wujuha tagliba kullama sabaha alhajij wa kabbaru ihlala, abadu saliba wa kadhabu bi Muhammadin, abadu saliba wa kadhabu bi Muhammadin wa bi Jabra'ila wa kadhabu Mikala. Yake cewa kamar ka ce Allah ya wulaƙanta fuskokin kabilar Taglib, zambo ne yake yi ga kabilar. Yake cewa kullama sabaha alhajiju, sabaha kaga kalmar tasbihi ba yana nufin duk sanda alhazai suka yi tasbihi ba, a'a, kullama sabaha alhajiju wa kabbaru ihlala, duk lokacin da alhazai suka daga muryarsu da talbiya da kabbara, kuma ai talbiya an fi so a ɗaukaka murya da ita. Mun fahimta? Sai ya ce abadu saliba wa kadzabu bi Muhammadin, sun kasance suna bautan gumaka, sannan sun karyata manzancin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, sannan wa bi Jabra'ila, sun karyata a saƙon da mala'ika Jibrila ya zo da shi a matsayinsa na aminul wahyi, sannan kuma wa kadzabu Mikala, sannan ba su yadda da cewa akwai mala'ika wanda sunan shi Mika'il ba. Kaga sabaha, sabaha a nan yana nufin raf'u sauti bidhikr. So a taƙaice ne, daga cikin manya-manyan fa'idojin da ake fa'idantuwa da su a ƙarƙashin hasken wannan tsari na subhanal Isra da subhana alhadid wal hashr was saf, shine ya fa'idantar da kai cewa a yadda kalmar a larabci ta jujjuya, to kai ma a kowane yanayi ne ka yi tasbihi. Ana maka aski, yi tasbihi. Ana miki kitso, yi tasbihi. Kana yanke kumba, yi tasbihi. Kana kishingide, kana zaune, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubi. Ina fata mun gane. Kaɗan ne har yanzu dai daga cikin abinda wannan tsarin yadda aka jera sunayen wannan sura ko yadda aka buɗe ta, aka buɗe su, yake fa'idantarwa. Idan mutum yana so ya ɗan ƙara haskakuwa da irin waɗannan fa'idojin, musamman waɗanda suke da alaƙa da munasaba tsakanin surori, tsakanin ayoyi, tsakanin yadda aka jera su, akwai littattafai masu matuƙar muhimmanci a wannan babu. Daga cikin littattafai akwai Nazmud Durar fi Tanasubi Al-Ayati ko Al-Ayi wa Suwar na Burhanuddin Abul Hasan Al-Biqa'i. Littafi ne mai matuƙar muhimmanci a wannan babin. Akwai littafin Al-Lubab fi Ulumul Kitab ne na Ibn Adil Al-Hanbali, wanda ya rayu a ƙarni na 9. Akwai littafin Ad-Durrul Masun na As-Saminul Halabi, shi ma yana da matuƙar muhimmanci a wannan babu. Bayan nan akwai rubuce-rubuce ƙanana da aka yi a wannan zamanin. Akwai wani rubutu da wata baiwar Allah, Doktora Munira sunanta, ta yi wani rubutu mai kyau wanda ta sa mai suna Asma'u Asuwar wa Fada'iluha. Rubutu ne mai kyau, kallabi ne tsakanin rauna rubutun nata sosai. Allah ya samu dace. Na'am, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ga Allah ne halittun da suke cikin sammai da ƙasai suke tasbihi, suke tsarkakewa, suke ambatan lafuzza da ke nuna darajarsa da martabarsa da ɗaukakuwarsa daga dukkan wata siffa ta tawaya da nisan da ya yi ma duk wata siffa ta aibu, da tabbatar masa da dukkan wata siffa ta kamala da ƙasaita da isa. Lahul mulku wa lahul hamd. Gare shi mulki na gaskiya yake, mulkin da bai da farko bai da ƙarshe. Wa lahul hamd, cikakken yabo da godiya babu wanda ya cancance shi, alhamdul mutlaq. Godiya wacce ba ta da iyaka, ba wanda ya cancance ta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma tabbas Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai. Jiya mun yi bayani akan lafazin yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. An tsaya a daidai gabar da take zaburantar da mai karatu da mai sauraro cewa idan dukkan halittu, dukkan abin da yake cikin sammai da kasai, dutse ne, tsakuwa ne, tsakuwa ce za ka gani a gefen hanya ko a cikin gidanka, kiyashi ne ko tururuwa ko menene, ma fi samawati wa ma fil ardi, suna ma Allah tasbih. Ashe halittun sammai da kasai sun zube a gaban Allah ƙau'an, sun zube a gaban Allah tare da cikakkiyar miƙa wuya, da yadda da cewa shine abin bautawa da gaskiya, da yadda da cewa shine mamallakin sammai da ƙasai da halittu gaba ɗaya. Duk zuciyar da ta taskance wannan abin a cikin zuciyarta, harshen ma'abocin wannan zuciyar ba zai riƙa jin nauyin yin tasbihi ba. Idan mutum ya ga cewa zikiri da yawan ambatan Allah yana masa wahala, to wannan yana nuna cewa zuciyar ta ɗauko wani nauyi ne a cikinta wanda yake rage ma harshen hanzari wajen kaɗa wajen ambatan Allah. Wannan nauyin ko dai na dattin zuciya, wannan nauyin ko na munafunci, wannan nauyin ko yawan ƙarairai, dukkan gabar da ake amfani da ita wajen yawan yawaita saɓan Allah, ba yadda za a yi kuma yawaita bautar Allah ya mata sauƙi, ba zai yi ba. Harshen da yake yawaita ƙarya ba zai taɓa yiwuwa fa riƙe yawaita zikiri ba. In ko kaga yana yawaita zikiri, zikirin akan harshe ne, ba zai shiga cikin zuciya ba. Kamar yadda idan da ake amfani da shi wajen yawan saɓan Allah ba zai riƙa jin daɗin yawan ɗaukan ƙur'ani yana kallon ayoyin ƙur'ani yana karantawa. Mun fahimta?
نعم.
Ku Fuskar da ake amfani da ita wajen saɓon Allah, ba yadda za a yi ta ji sauƙin kifewa a sujada, ballantana ta ji garɗin sujada, ballantana ta ji ɗanɗanon da ake samu da aljannar da ake shiga idan aka yi sujada ga Allah. Tabbas sujada ana shiga aljannar daɗi ga waɗanda zukatansu suka siffanta da tsarki, sun san wannan, kamar yadda masana suke ba da labari. Abin nufi dai a nan a taƙaice shi ne gaba tana zama mai nauyi ko mara nauyi. Duk abin da ya yi nauyi da yawa, to kazar-kazar ɗinsa wajen motsi zai yi wahala. To duk gabar da ta cika ta tumbatsa da saɓon Allah, himmarta da kazar-kazar ɗinta wajen bautar Allah dole ta ragu, dole ta yi ƙasa-ƙasa. Idan kana so harshen ka ya riƙa yawaita zikiri da ambatan Allah, to ka kalli saɓan da harshen ka yake yi ko saɓan da bawa yake ta ɓangaren harshe, ya nisanci waɗannan saɓuɓɓukan, za ka ga harshen ya samu sauƙin yawaita ambato. Mun fahimta? Wannan sanannen abu ne, kamar zuciya da take tasirantuwa da ƙur'ani, take tasirantuwa da karatunsa, ba yadda za ka ga tana tasirantuwa da waƙe-waƙe. Zuciyar da ta cika ta tumbatsa da jin waƙa da soyayyar da ƙulla zumunci da waƙa, ba yadda za a yi kuma ta riƙa tasirantuwa da ƙur'ani tasirantuwar da ake so. Saboda me? Saboda hannun riga ne tsakanin abubuwa guda biyu. Mun fahimta? Dole zikirin Allah da ambatansa da karatun ƙur'ani suna buƙatar space a cikin zuciya da ƙwaƙwalwa, domin idan suka zo suka samu bagire ko space ɗin da ake buƙata ko fili, to sai su shiga su kafa sansani su samu wajen zama. Idan zikiri da ambatan Allah suka samu wajen zama a cikin zuciyarka, sai ka tasirantu. Idan ambatan Allah da ƙur'ani suka zo cikin zuciyarka suka ga ba waje, waƙoƙi sun cike zuciyar, munafunci ya cike zuciyar, girman kai ya cike zuciyar, ba su samu wajen zama ba, ba fa hangin za su yi a windo ko a ƙofa ba, juya baya za su yi su koma. Mai hikima a waƙar soyayya yana cewa: atani hawaha qabla an a'rifa al-hawa, fasadafa qalban khaliyan fatamakkana. Yake cewa ƙaunarta da begenta sun ziyarci zuciyata tun kafin zuciyata ta san meye wai bege da ƙauna da soyayya, sai ƙaunar da begenta suka samu fili gamsasshe yalwatacce, sai suka baje koli suka tankwashe kafa a cikin al'arshin zuciyata, in ji shi ba ni ba. Fatamakkana, sai soyayyarta ta samu wajen zama a cikin zuciyar mai magana. Abin nufi a nan, da soyayyarta lokacin da soyayyarta suka ziyarci zuciyarsa, da sun ga cewa babu waje, da ba za su samu wajen zama ba. To amma fasadafa qalban khaliyan fatamakkana, sai suka ci karo da cewa zuciyar bata san komai ba a babin soyayya, suna jiran kai ka ce dai kwamfuta ne a ce an yi formatting ɗinta babu komai, yanzu za a sanya abin nan, za a yi installation na softwares misali, za a shigar da kaza, za a shigar da kaza, za a abin nan, ga gigabyte, ga space daidai da faɗin RAM da space ɗin da ake da shi, daidai abin da kwamfuta ko ƙwaƙwalwar za ta taskance. So yanzu shi zuciyar ko ita zuciyar mai magana bata san soyayyar kowa ba sai abokiyar ƙaunarsa da begensa. To kai ma idan zuciyarka ta zama tsaftatacciya, akwai fili, akwai fegi wanda idan ƙur'ani ya zo zai samu waje, ambatan Allah ya zo zai samu waje, to da ka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, da ka ce astaghfirullah wa atubu ilayh, da ka ce hasbiyallahu la ilaha illa hu, da ka ce la haula wa la quwwata illa billah, Lafuzza ne takaitattu, amma zuciyarka tana tasirantuwa da abin da take ji daga harshenka. Saboda ne? Saboda maɓuɓɓugar waɗannan kalmomin daga zuciyarka. Ina fata mun gani. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. To idan abubuwan da suke kewaye da kai a cikin gidanka, a cikin ɗakinka, suna ma Allah tasbihi, to kai me ya rage maka? Su kuma waɗannan halittun da suke kewaye da kai, idan ba aljanu da mutane ba ne, babu hisabi a kansu. Jamadat ne, amma suna ma Allah tasbihi. Bishiyar da take kula wanda suke gidajenmu duka ta suna ma Allah tasbihi, baka sani ba. To kai kuma kana nan har yanzu baka yi ma Allah tasbihi ba, ga halittu waɗanda ba sa zunubi, ba sa komai, suna tasbihi, kai kuma me ya rage maka? Shi yasa Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ay yadhkuruna Allaha bi tasbihihi, yadhkuruna Allaha bi tahmidihi, yadhkuruna Allaha bi tahlilihi, yadhkuruna Allaha bi tabjilihi, yadhkuruna Allaha bi taqdisihi, yadhkuruna Allaha bi kulli ma yastahiqu ijlalan wa ikbaran wa ta'zima. Duk abin da Allah ya cancance shi na girmamawa da ƙasaitarwa da nuna isa da nuna cewa shi ne mahalicci, to harsunansu ba sa ƙasa a gwiwa wajen yin furici da shi. Ba ma wannan kaɗai ba, wa ya tafakkaru na fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan. Sai Allah ya ce mene? Subhanaka. Sako a nan shine, idan zuciyar da ta san Allah, ma'abocinta ya daga kai ya kalli sararin samaniya, ya ga dutse, ya ga taurari, ya ga rana, ya ga wata, bayan ya yi furuci da dukkan wani lafazi na ambatan Allah, to akwai kuma shakundun a babin ambatan Allah, kawai sai ya girgiza kai ya ce subhanaka. Shi yasa aka ambaci subhanaka tilo a cikin nau'o'in zikirin. Subhanaka faqina azaban nar. So nawa kake kallon wani abu na ban mamaki ka yi tasbihi? Ibada ce mai daraja. Ba wow ake cewa ba, subhanallah ake cewa.
Gaskiya ne.
Ana wow, har sa hannu a baki, subhanallah ake faɗa. In ka ce wow ba lada, amma ka ce subhanallah sai Allah ya baka lada kuma a sanya albarka a cikin abu. Amma wow wow, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah shine abin da aka koyar da masu imani su riƙa cewa. Wancan kuma wow bature ne ya koyar da kai. Ka dawo makarantar manzara masu salam ka samu abin da za ka yi furici da shi ka samu lada. Kun fahimta? Daga cikin abin da yake nuna maka girman tasbihi, bawan Allah, shine ka duba lokacin da Annabi Yunus ya shiga kunci da damuwa, me ya ce?
لا إله إلا إله
Fanada fi dhulumat alla ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin.
سبحان
Me ya faru? Fastajabna lahu. Fanada fi dhulumat alla ilaha illa anta subhanak. Wato duk wani saƙo da zuciyar Yunus alaihi salam ta samu a daidai wannan lokacin na fahimtar girman Allah da sanin ɗaukakarsa, shi ne fa aka dunkule a cikin lafazin subhanaka ɗin. Shi yasa Malam Shehu zai iya cewa subhanaka, abin da lafazin subhanakarsa ke ɗauka daban, Malam Ɗanladi zai ce subhanaka daban, Malam Tanko zai ce subhanaka shi ma daban. Duka bambancin yana da irin furucin da aka koyar da kai cewa gashi Annabi Yunus ya yi furuci da shi ba. In har yanzu baka gane wannan saƙon ba, to me yasa a cikin sallah da kake yi Aka dinga umartanka da ka da subhanallah, kana ruku'u subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ka tafi sujada subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ko wani daga cikinmu ya taɓa lissafin sau nawa yake tasbihi a sallah tukuna kafin ma a wajen sallah? Ma'ana in ka faro daga asuba kana da raka'a biyu, kana da ruku'u za ka yi tasbihi sau uku ko?
Shida.
Za ka yi ga ruku'u ga sujada ga sau nawa? 12. A raka'a nawa?
Biyu.
A raka'a biyu. To ka buga wannan so da azahar, la'asar da abin da magarba, isha'i, din ka gane girman tasbihi a wajen Allah a cikin sallah. Shi yasa wasu da su malaman tafsiri suke cewa da Allah ya ce fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa asila, ai an sallu bukratan ne, sai suka ce gashi Allah ya kira sallah ma tasbihi gaba ɗaya. Ashe daga cikin sunayen sallah at-tasbih. Mu lizanci tasbihi, mu riƙe shi hannu bibbiyu, ni'ima ce ta rayuwar duniya da lahira. Yawaita tasbihi falala ce, martaba ce, matsayi ne ga wanda Allah ya dace. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, lahu al-mulku wa lahu al-hamd. Asalin maganar al-mulku lahu wal hamdu lahu ne, shine asalin magana. Amma muna da ka'ida a ilimin balaga: idza quddima ma haqquhu at-ta'khir fa inna ma fu'ila dhalika li yufida fa'idatan farida. Idan kaga an jinkirta, an gabatar da abin da ya kamata a gabatar, an gabatar da abin da ya kamata a jinkirtar, an jinkirta abin da ya kamata a gabatar, to akwai wata fa'ida ne. Misali da Allah ya ce iyyaka na'budu, ba a ce na'budu iyyaka ba li ifadatul hasr. To nan ma lahul mulku wa lahul hamd, ai babu wanda yake da mulki na gaskiya in ba shi ba. Duk wani mai mulki a suna ne, a'a, yan wata riga ce wacce bata wuce wuyan da aka yafa ta ba, shine sunan mulkin kawai. Amma mulkin bai gangaro kafaɗa ba, bai gangaro hannu wannan tana ya rufe masa jiki ba. Hasali ma duk wani ma'abocin mulki, duk in ba Allah ba, duk lokacin da kake bayani akan mulkinsa, da ka fara a minti ɗayan farko na bayanin ka, za ka tabbatar da cewa gajiyayye ne, mulkinsa takaitacce. Kowaye ka zo kai bayani akan mulkinsa in ba Allah ba, da ka fara bayani a jumlar farko, ta biyu, ta uku, sai ka yi furici da abin da a ma'aunin mulki to akwai tabbatar da rauni gare shi, akwai tabbatar da cewa yana da almahdudiyya fi mulkihi, ma'ana iyaka. Komin mulkin mai mulki bai isa ya kalli duniya ya ce ni ne mamallakin duniya ba. Komin mulkin mai mulki, idan shugaban ƙasa ne, sai aka yi masa 'yan majalisa, sai aka yi masa kaza, ƙudiri sai ya kai majalisa, sai an sa hannu, sai an kaza, sai an. Idan shugaban ƙasa ne, in gwamna ne, za a ce maka ya fara daga shekara zuwa daga kaza zuwa kaza, ashe mulkin yana da farko kenan. A gwamnan Kaduna ne, gwamnan kaza, yana ji yana gani duk ƙasaitarsa bai isa ya zartar da wani hukunci a Katsina ko a Sokoto ba. Ashe yana da iyaka. In 'yan majalisa suka so su ya mutsa masa lissafi da hazo, sai su ce ma za su yi impeachment ɗinsa, za su tsige shi. Ashe kai mulkin na haka bai da ƙarfi, ashe in aka ga dama ma za a iya cire ka. To me dalilin daga kafaɗa da nuna isa bayan kai kanka a karagarka, a mulkinka, ka san cewa mulkin yana da farko? Hasali ma da an nuno cikin falon shi ko majalisarsa, a cikin falon an ƙawata ta Amma kuma hoton falon ko fadar na tabbatar da cewa ya fara ne daga wani lokaci kaza zuwa kaza, sai kaga hotunan waɗanda suka riga shi. Amma ba waɗannan hotunan wai na tabbatar da tarihin masarautar ne, amma kuma a cikin tabbatar da tarihin akwai nuna raunin mulkin kuma. Ko mun fahimta? Duk masarautar da ba ta da tarihin daga wane sai wane sai wane, to ya nuna ba ta da zurfin tarihi kenan. To kuma a ambato cewa daga wane sai wane yana nuna rauninta, saboda ashe tana da iyaka. Mun fahimta? Saboda haka raunin a cikin ɗaukakar, ɗaukakar a cikin rauni. Amma Allah ba lahul mulku wa lahul hamd. Shi yasa mai talbiya a umara ko a aikin hajji yake maimaita waɗannan kalmomin: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Waye isa a fuskantar da waɗannan kalmomin gare shi in ba Allah ba? Innal hamda, duk wani yabo da wani ya taɓa cancantarsa. Kai, kun san inda ma matsalar take? Duk wani ɗan adam da za ka yaba, kai masa godiya, yaban nan da godiyan nan fana da alaƙa da wata ni'imar da Allah ya yi masa ne, sai ni'imar ta gangaro wajenka ta sanadiyar ni'imar Allah da ya masa. To waye cancance godiyar da ba ta da farko ko ƙarshe? Mahalicci. Innal hamda wan ni'mata, duk wata kyauta, duk wata ni'ima, duk wata falala, duk wani alkhairin da wani ya taba samu, kai ne maɓuɓɓugarsa, kai ne ka bayar. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Naka ne, kai ne mai bayarwa. Haka mulki kasaitacce dan asali ba jabu ba, mulkin da ba a sauka, mulkin da bai da farko bai da ƙarshe, mulkin da bai da 'yan majalisa, mulkin da bai da a waɗanda za su iya juya mulkin idan suka ga dama, mulkin da ba a masa tawaye, shine naka ne. Qulillahumma malikal mulk, shine mamallakin mulkin. Tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Idan wani mai mulkin yana jin cewa shi wani ne, to ya zo a yi zube ban ƙwarya ya faɗi abin da yake aikatawa. Shi dai mai mulkin gaskiya ga abin da ya yi makan shi kirari da shi, ya ce tulijul laila fil nahari wa tulijul nahara fil layli wa tukhrijul hayya min al mayyit wa tukhrijul mayyita min al hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Shine yake ba dare dama ya bayyana, sannan ya bayyana. Dare bai isa ya bayyana ba in Allah bai bashi izini ba. Rana shi yake ba ta izini ta motsa, in bai ga dama ya ba ta izinin ba, bata isa ta motsa ba. Shi yasa da ya ba ta izini sai yake cewa wal qamara qaddarnahu manazila hatta ala kal urjun al qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala al laylu sabiqu an nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Amma ran da ya ce su tsaya, dole su tsaya. Lokacin da ya ce saka su ƙara motsi, dole ba za su ƙara motsi ba. Kai hasali ma ba ranar ba, ba watar ba, sammai da ƙasai da ranar da wata ke ciki, ai ya ba mu labarin me ya faru bayan an halicce su. Faqabahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bimasabiha wa hifdha dhalika taqdirul aziz al-alim. Kafin nan ya ce itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in. Wannan shine mulkin Allah. Shi yasa idan ka ji Allah yana cewa tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku, ka tsaya ka taka kwakwalwarka burki, kai tunani, me ake nufi da mulki ana? To me wannan mulkin shine fa kake ma tasbihi. Me wannan mulkin shine kake kallon gabas ka kabbarta sallah kai raka'a biyu ko huɗu domin shi.
Yanzu wanda yake da wannan mulkin, ka yi makanka adalci ka nemi wani ya yabe ka? Ka yi ma in ba shi ba, ka yi makanka adalci ka nemi wani ya jinjina maka in ba shi ba? Wani nan waiwaye shi sanda ake magana akan mulkin Allah da buwayarsa. Shi yasa zaka gane sirrin da yasa masana suke cewa duk wanda kaga yana neman yaban mai yabo bai ga masanin Allah ba. Wallahi alazim haka.
Allahu akbar.
Duk wanda kaji yana neman yake riya, har yanzu a baban sanin Allah akwai talaucin ruhi tare da shi. Dan wanda ya gama sanin Allah, kwakwalwar ma ba ta tuno wane da wane, ballantana ta nemi yardarsa ko yardarsu, saboda zuciyar ta narke a kogin tunanin mulkin Allah da sanin ikonsa da buwayarsa da ƙasaitarsa. Lahul mulku wa lahul hamd. Duk wani da kaga ya siffanta da mulki na wani lokaci, san masa Allah yayi domin mulkin da yake mulkar mutane da shi ya zama abin da za ku ɗauki izina da darasi da shi wajen tabbatar da mulkin mai duka. Idan wani din yana mulkin wata jiha ko yana mulkin wata ƙasa, yanzu in ya ga dama zai sa doka kuma abi. Yana da sojoji, yana da 'yan sanda masu bindigogi, yana da navy, yana da sojojin ruwa, yana da sojojin sama. Idan ya ba da umarni sai a bi, ko ba a yi niyya ba. Kuma shi wannan da ya ba da umarnin ake bi ba a yi niyya ba, ka san mulkinsa ƙararre ne, fararre ne, ka san mulkin yana da iyaka, amma ka haƙura ka bi. To me zai sa zuciyarka ta ƙirinsa nama mulkin da mamallakin mulkin da bai da farko bai da ƙarshe? Na fata mun gane. Kawai da an ga dama yanzu sai a ce an kafa dokar kaza, kuma sai a ce mun ji mun bi. To Allah subhanahu wataala ya kafa dokar kar kai zina, kar kai caca, kar ka ci riba, kar kai kaza, kar kai kaza, kar ka ci dukiyar da ba taka ba. Duka ya kafa waɗannan dokokin. In ka yarda da cewa mulkinsa ƙasaitacce ne, isasshe ne, dole a bi, to a gani a ƙasa ta ɓangaren aiki. Waɗannan ma'anonin su ne ma'anonin da tasbihi da tahmidi da tahlili suke kunsa, ba wai a kawai furucin ba. Ana so kai furuci da su ne tare da sanin waɗannan abubuwa. Allah ya samu dace. Lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabbas Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai. Wannan jumlar tana da alaƙa da yusabbihu lillahi, tana da alaƙa da lahul mulku, tana da alaƙa da lahul hamdu. Mecece alaƙar? Alaƙar ita ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Halittun da suke cikin sammai da ƙasai suna ma Allah tasbihi ne saboda wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sun san cewa Allah ba abin da ya gagare shi. Suna ma Allah jinjina da yabo da godiya ne saboda sun san wa huwa ala kulli shay'in qadir. Suna ma Allah yabo da godiya, shi mai iko ne akan komai, saboda mai saboda lahul mulku. Saboda haka jumlar ƙarshen ayar na da farko na da alaƙa da farkon ayar da tsakiyar ayar. Mun fahimta? Za ka iya cewa wa huwa ala kulli shay'in qadir walidhalika tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa huwa ala kulli shay'in qadir walidhalika lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir falahu al-mulku wa lahu al-hamdu wahdahu. Duka ƙarshen ayar sai ya tabbatar da alaƙa ko zumunci tsakanin farkonta da ƙarshenta. Na'am. Daga cikin afuwan daga cikin lafazan da ake amfani da su wajen addu'a Shine idan ka tashi addu'a ka ce, ya Allah, kai mai iko ne akan komai, ba abin da ya gagare ka. Wannan abin da nake roƙo bai gagare ka ba, ya Allah, za ka aiwatar da shi lokacin da ka so, ta yadda ka so. Allah, ka biya mun bukatuna. Inda Larabci da za ka iya cewa, ya man huwa ala ma ya sha'u qadir, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ka haska ku da hasken wannan aya ka yi addu'a. Babu laifi in ka ƙara ya man lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kai in ma ka so zaka iya cewa ya man yusabbihu lahu ma fi samawati wa ma fil ardi lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah, kai man kaza.
Na'am.
Mun fahimta? Na'am.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa alladhi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku. Wannan jumlar ta shine wanda ya halicce ku tana da alaƙa da wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ne iko ne akan komai. Kamar mai sauraro ya ce a bani misalin da ke tabbatar da cewa Allah mai iko ne akan komai, sai aka ce to ai huwa alladhi khalaqakum. Mun fahimta? Sai aka yi maka misali da kai. Ka san ƙarshen misali shine a buga maka misali da kai. Mutum ne kuna magana ya ce ni ba ina jin kaman ba na ji, sai kai ƙara a kunnuwan shi, saƙon ya isa ya ce ya ji. To ai ƙarshen misalin yana ji kenan. Ka tabbatar masa da jinsa ta gangan jikinsa. To huwa alladhi khalaqakum lafazi ne da yake tabbatar da cewa Allah mai iko ne akan komai. Da mai iko ba ne akan komai ba, ai da an ga wani abu ya gagare shi. Tun da ko aka ga ba abin da ya gagare shi a sammai da ƙasai, jiya da shekaran jiya, yau da gobe da jibi, wannan yake nuna cewa huwa ala kulli shay'in qadir kenan. Mun fahimta? Wato Allah subhanahu wata'ala a ƙur'aninsa ya gama tsayar ma duk wanda ya saurari littafinsa da maganganunsa hujja. Kada ma wani ya zo ya ce bai gane ba. Kai ɗinnan ɗayan biyu, ko dai ka tabbatar da cewa an halicce ka ne, to sai mu zo mu tattauna waye halicce ka. Ko kuma ka ce ba halittar ka aka yi ba, to ya aka yi ka zo duniya? Kawai ka ganka ne? Am khuliqu min ghairi shay'in am huwa al-khaliqu am khalaqu samawati wal ard? Ka kalli halittu ba. Saboda haka daga cikin abubuwan da suke tabbatar da cewa Allah ya cancanci godiya shi kadai, huwa alladhi khalaqakum. Daga cikin abubuwan da ke tabbatar da cewa Allah mamallakin komai da kowa ne, huwa alladhi khalaqakum. Daga cikin abin da ke tabbatar da cewa Allah mai iko ne akan komai, huwa alladhi khalaqakum. Faminkum kafirun wa minkum mu'min. Amma daga cikin ku akwai masu imani, akwai masu butulcewa, akwai kafirai masu bijire ma umarnin Allah, akwai masu cewa Allah uku ne, masu cewa Allah na da ɗa, Allah kaza, Allah kaza, da dukkan wani lafazin da yake nuna kafircewa da butulce ma ni'imomin Allah da kawo shakku a cikin ikonsa da mulkinsa da buwayarsa. Wa minkum mu'min, daga cikin ku kuma akwai masu imani na gaskiya. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah mai gani ne, masani ne, mai taskance abinda kuke aikatawa ne. Iliminsa bai da farko bai da ƙarshe, ganinsa bai da farko bai da ƙarshe, yana ganinku, yana sane da abin da kuke aikatawa. Wannan aya fassararta Na da alaƙa da inda ka tsaya a cikinta, kamar yadda wasu daga cikin malaman ƙur'ani suke ambata. Idan ka ce huwa alladhi khalaqakum ka tsaya, faminkum kafirun wa minkum mu'min, yana ba da ma'ana daban. Idan ka ce huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun baka tsaya ba, ita ma tana ba da wata ma'ana daban. Haka ne ya karanta to a karanta mana.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Sai na uku.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Idan ka ce huwa alladhi khalaqakum kai shiru, ma'anansa waqfun tam, maganar ta cika. Faminkum kafirun wa minkum mu'min sabuwar magana ce, kamar yadda malamai suke ambata a farkon suratul an'am, wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Ko wa huwa Allah fis samawati wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum, da sauran bayanan dai da malamai suke. To a nan huwa alladhi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku, faminkum kafirun wa minkum mu'min. Amma duk da cewa shi ya halicce ku, ga wasu kuma suna bijire ma umarninsa, sun ki miƙa wuya, har ma aka samu wasu waɗanda suke fito na fito da umarnin Allah, suka ƙi imani da Allah. Amma kuma wa minkum mu'min, daga cikin ku kuma akwai waɗanda mu'minai ne masu miƙa wuya. Ko kuma huwa alladhi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku, faminkum kafirun wa minkum mu'min. In ka wuce huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, shine wanda ya halicce ku tun asalin halittar da ya yi muku, a iliminsa ya san cewa faminkum kafirun wa minkum mu'min, akwai waɗanda za su bijire, akwai waɗanda za su miƙa wuya. Wannan ya yi daidai da wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Farko kowa ya miƙa wuya, to amma kuma daga baya fa minkum kafirun wa minkum mu'min, sai a samu waɗanda za su zo su bijire ma umarnin Allah, su ƙi yin imani da littafinsa da manzancin manzannin da ya aiko da littafan da ya saukar. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min. Idan ka zaɓi tsayawa a faminkum kafir, sai ya zama huwa alladhi khalaqakum faminkum kafir, sai ya kasance wannan jumlar tana tabbatar da cewa yawan waɗanda suke fito na fito da umarnin Allah a asalin halitta sun fi yawa. Su waɗanda suke masu imani su ne adadi kaɗan. Wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Saboda haka khalaqakum in aka haɗa shi da faminkum kafirun a dunkular da su tare, ai halittun Allah suna da yawa ba su da adadi. To su ma masu bijire ma umarnin Allah sun fi yawa ta ɓangaren adadi. Wa minkum mu'min, masu imani su suka fi kuma ƙaranci, shi yasa ka bambanta tsakanin kalmomin guda biyu. Wannan na daga cikin ilmomin Qur'ani jama'a, wanda yake da alaƙa da ilmul waqfi wal ibtida, a ina ka tsaya, a ina ka tashi, ina za ka fara. Wannan ilimi ne mai romo, mai falala, mai daɗi, kuma an yi rubuce-rubuce da yawa akan wannan babin. Shi ma wannan fagen Wani kogi ne a ilimin ƙur'ani wanda yusri, ma'ana yana ƙara ƙarfin tattalin arzikin fahimtar ƙur'ani. Akwai rubuce-rubuce da zaka ga an yi, sai a zo a ware Suratul Baqara kawai, a bibi ina ya kamata a tashi, ina ya kamata a sauke, ina ya kamata a tsaya, da bambanci tsakanin inda aka tashi da bambanci tsakanin inda aka fara, Ali Imrana kaza da sauransu. Da na ce Ali Imrana nan, sai na tuno wani bawan Allah da ya taba karanta wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ya ce wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha, sai ya tashi wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Kun ga yadda waƙafi ke tasiri. Yana cewa ya Allah, ina neman tsarinka ka ba ta kariya daga shaiɗan da zuriyar ta gaba ɗaya, Maryamu kenan, daga shaiɗan tsinanne abin nesantawa daga rahamarka. Amma shi sai ya tashi wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim, kuma tabbas zuriyar ta ai tsatso ne na shaiɗan. Kun ga inda jumloli ke bambanta saboda yadda aka tashi da inda aka tsaya. Wannan ƙalubale ne ga ma'abota.